أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Bayin Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Muna gode wa Allah wanda ya raya mu bayan mutuwa, mai ba mu ikon tashi domin gabatar da ibada a cikin jam'i na sallan asuba na ranar 30 ga watan Ramadan. Yau muna Asabar, 30 ga watan Ramadan insha Allah. Kenan wannan sallan asuba shine asuba ta ƙarshe a cikin watan Ramadan. Idan ba ku mance ba, ranar farko da muka yi sallan asuba muka ce wannan shine sallan asuba na farko a cikin watan Ramadan mai albarka. So ga munan asuban ƙarshe na watan Ramadana mai albarka. Wannan shekara za a cika azumi 30 insha Allah, kamar yadda shugaban musulmi, wato sarkin musulmi, ya yi bayani cewa wato ba a samu ganin wata ba, wadda kuma ya zo daidai da wato ita mamlaka, ma'ana ƙasan Saudi Arabia, ita ma ta ce bata ga wata ba, wato za a cika azumi 30. Wannan yana ɗaya daga cikin falala na Allah tabaraka ta'ala. Ko yaushe na farko muna addu'a Allah ya ƙara mana imani, domin da imani ne zaka iya yin komai. Zaka samu nasara a rayuwa idan kana da imani, zaka samu nasara gobe kiyama idan kana da imani, zaka samu alkhairi a wajen Allah tabaraka ta'ala idan kana da imani. Amma idan babu imani kuma, mutum ya rasa duk wani abun da ka sani, kuma ba zai sake samun nasara ba kuma tunda ya rasa imani. Imani shine mafi tsada a rayuwa. Allah ya ƙara mana imani. Muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah ya shiryar da mu a ibadu da ayyukan nagarta da muka gabatar a cikin wannan wata, hatta da sadakoki da alkhairi da dama, da sada zumunci komin kankancin sa, duk da cewa ga wani annoba mai suna COVID-19 wato ya hana sada zumunci, manya-manyan sada zumunci, amma akwai 'yan ɗan ƙanana ƙanana haka wadda ake yi, wadda kuma komin kankancin sada zumunci umarni ne na Allah, akwai lada mai yawa a ciki. Allazina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala wa yakhshawna rabbahum wa yakhafuna su'al hisab. Bayin Allah masu sauraro masu karanci, muna fatan alkhairi ga junanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana jagora. Hakika kullum muna ƙara tunatar da junanmu wato waɗansu haƙoƙi wadda ake kiransu huququn da'at ila al-fatra. Kafin wannan bayani akan waɗannan haƙoƙi masu daraja wanda suke wayarwa mumini musulmi kai, domin su ne haƙoƙi wadda duk wani haƙƙin da ka sani Allah ɗora ma ba zai wuce cikin waɗannan haƙoƙi da ake ce musu huququn da'at ila fitra ba. Amma gabanin haka, cewa mu sani a batun issue n ganin wata a yi azumi ko kuma ganin wata a sha, issue ne na shugabanci, issue ne na shugaban musulmi, wadda shine zai sanar, shi yake da haƙƙin ya sanar, kuma shine yake da haƙƙin wato ya janye. Da mata an gane, wannan haƙƙinsa ne, kuma na tashi alkiyama shi za a tambaya akan wannan, ba kai ba. Da haka mu riƙa sanin irin waɗannan ababe, za su taimaka mana matuƙa. Kada mu ce ƙarfi da yaji za mu ƙwace haƙƙin wani, to wadda ba zai ƙwatu ba. Kuma idan ma muka yi wannan karambanin, to ran tashi alkiyama kuma sai ka ga wato muna da wani question mark a kanmu mai girman gaske. Sa'an nan kuma idan mu muminai ne, to dama Allah tabaraka ta'ala ya gaya wa muminai, ya kira su, sai da ya kira su muminan tukunna ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, tukunna sai ya ce ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai ya ce wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sai sake maimaita imanin nan dai a ƙarshen ayan, zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Dan mutumin da yake da imani, yayi biyayya ga Allah, yayi da'a ga manzo, ya bi sunnan manzo, sa'annan kuma ya bi littafin Allah da ainihin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sa'annan kuma yayi ƙoƙarin biyayya ga shugabanci wanda bai saba wa umarnin Allah ba, babu shakka wannan wato shine alkhairi gare shi duniya da lahira. Bayan Allah masu sauraro masu karanci, haƙoƙin nan da muke magana a kansu, farko shine haƙƙin Allah, kuma haƙƙin Allah shi yafi girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi wato sahabinsa kuma ɗalibinsa, kuma yaro ne ƙarami. A wani hadisin kuma aka ce ma ya tambayi sahabbai ne gaba ɗaya. To wannan hadisi da yake cewa a tadri ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibad ala Allah, yake tambayan sai ya ce cewa wato yabna Mas'udin, ya kai dan Mas'ud, ko ka san haƙƙin Allah akan bayinsa, ka san kuma haƙƙin bayi akan Allah?
Wallahi dan Mas'ud ya ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah da manzonsa ne suka sani. Ya ce to haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa, kada su haɗa shi da kowa a wajen bauta, kada su haɗa shi da komi komi, kuma kada su haɗa shi da kowa a wajen bauta. Wannan shine haƙƙin Allah. Shi kuma wato su kuma haƙƙin bayi akan Allah, ya shigar da ba zai azabtar da wanda ya bauta masa bai masa shirka ba, kuma zai shigar da shi aljanna. Da fata an gane. To amma akwai bayani a tattare da wannan mai tsawo, domin duk abin da ya shafi aqida, ya shafi tauhidi, yana da bayani wato wanda ya kamata a ce an ƙara wato don mutane su gamsu, amma ba mu da lokaci. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, wannan shine farkon haƙƙi. Haƙƙi na biyu shine haƙƙin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk da cewa wasu suna kaddamar da haƙƙin musulunci tukunna sai haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga haƙoƙi uku kenan manya manya. To sai kuma haƙoƙin da suka biyo, misali irin haƙƙin iyaye, misali irin haƙƙin malamai, misali irin haƙƙin shugabanni, misali irin haƙƙin iyali, irin haƙƙin ƴaƴa, irin haƙƙin maƙwabtaka, irin haƙƙin hatta makwabcin da wadda ba musulmi ba. Sai kuma haƙoƙi wadda har suka shafi haƙoƙi, haƙƙin dabba da wane ne da wane ne. Haƙoƙin suna tafiya har ƙasa, haƙoƙi ne wajen 17. Da haka bayin Allah masu sauraro masu karamci, Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan haƙoƙi. To idan muka ɗauki a cikin har yanzu wato a haƙƙin Allah ɗin akwai maganan ibada ko bautan Allah tabaraka ta'ala. To akwai wannan azumi ɗin nan da muka yi. To kun ga yanzu gobe automatically ne idi. Sanin mu ne kuma cewa idin bana a sarkin musulmi ya sanar, ko kuma ka ce hukuma ta sanar cewa saboda wannan annoba ba za a yi shi a yadda aka saba a fita waje a je idi, ko kuma idan wuri ya matsa a yi a wani babban masallaci na wannan area ba. Da fata an gane. Wadda kuma wannan ya shafi wurare da dama da ƙasashe da dama. Da fata an gane bayin Allah. Allahumma illa nadiran, illa ƙasashe kaɗan irin Niger da makamanni haka, su kam wato za su yi a cikin jam'i ko. Wadda mun samu juma'o'i a tara ba mu yi wato juma'a a cikin jam'i ba. La haula wala quwwata illa billah. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka yi a gida na ibada da makamannin haka. Idan wannan aiki da aka samu muka zauna a gidaddajinmu, muka zauna a gidaddajinmu cewa sati 9 ba sallan juma'a, idan an yi haka domin Allah ne, Allah ba mu ladanmu, kamar yadda manzon Allah ya faɗa a hadisin Aisha cewa kutiba lahu a mithlu ajri shahidin, za a rubuta masa kwatankwacin ladan shahidi. Allah ya ba mu. Idan kuwa akwai munakisa a bayan wannan, akwai makirci, kamar yadda an kun lura a shafinmu na biyu a raka'anmu na sallar asuba, wadda shine shafin ƙarshe a suratu Ibrahim. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum wa in kana makruhum litazula minhu aljibal. Yana magana akan makirci na ainihin Yahudu, kafirai, mushrikai, azzalimai. To idan akwai makirci a bayan wannan na cewa hana musallan nan makirci ne, Allah saka mana su, kuma Allah tona asirinsu. Kuma wallahi kafiran duniya su sani ba su da nasara. Allah lokaci guda zai iya halakar da duniyan nan kaf, ba komai ba ne a wajensa, bai gagari Allah ba sam, mai sauƙi ne a wurin Allah. Da fata an gane bayin Allah. Amma Allah ya ce mana yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wannan ma yana da alaka ma da azumin, da fata an gane, da duk wani wahalhalu na rayuwa da makamannin haka. Amma duk wani abin da ya shafi ibada da haƙƙi na Allah, Allah ya ce yana son mu ne da sauƙi da alkhairi, baya son mu da wani tsanani. Da fata an gane. Sunnar Allah ce a bayan ƙasa, idan waɗanda suka yi barna suka kai ƙololuwa wajen barna, ya halakar da su. Sa'an nan kuma waɗanda suka yi ibada suka kai ƙololuwa wajen ibada, ya sakanka musu. Da fata an gane. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sakanka mana da alkhairi. Don haka a idi, sanin mu ne cewa idan da za a je idin din, to kaga ya kamata sai a fara yin zakatul fitri. Duk da cewa ƴan uwa da dama na lura wannan karon an yi zakatul fitri da wuri, an yi zakatul fitri tun shekaran jiya, ana ta fitar da zakatul fitri. Muna gani 28 ne, cewa da an yi azumin jiya shikenan wato ya ƙare.
To aka yi, akwai wanda suka yi kuma jiya, akwai wanda ma da suka fara fitarwa shekaran jiyan ba su gama ba saboda jama'ar da suke kansu nauyi, sai jiya suka karasa. Da fata an gane. To kaga wato yau shine 30 daidai. Kaga sai a ƙara, wato waɗanda ba su yi ba sai su yi. Muna fatan Allah ya ba su. Shi yasa in akwai ma wanda kaji yayi kukan bayi da shi, to kana da daman ka ɗan bashi yayi, to ka bashi yayi, duk da cewa ka fitar da naka ɗin. Allah yana son masu kyautatawa. Inna Allah katabal ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta, ya ɗora kyautatawa akan dukkan komai. Mu kyautata duk abin da za mu yi, mu kyautata. Allah tabaraka wa ta'ala taimake mu. Tabarakallazi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To bayin Allah, daga ƙarshe kun ga wannan sallolin da muka riga muka samu a cikin Ramadana ɗin nan, muna kiyaye sallan farilla a cikin jam'i. Sa'an nan baya ga haka ga nafilfilu ƙari akan ƙari, ga kuma ƙiyamu Ramadan, wannan nafilfilu na dare da muke tsayuwa, wannan training ne mai girman gaske. Da haka mu yi ƙoƙari mu ɗora wannan, mu bi da shi. Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu. Ita sallah, Allah tabaraka ta'ala ya yi wa mai sallah alƙawarin ababe da dama, hatta nasara a rayuwa. Za ka samu nasara, za ka samu buɗi, za ka samu sauƙin rayuwa. Sa'an nan duk abin da ka taɓa zai albarka idan kana kiyaye sallah. Domin akwai wani bawan Allah wadda time to time nakan ba da wannan wato kissa, ko kuma ka ce wannan wato labari mai gajeriya amma mai daɗin sauraro, mai daɗin, mai darasi mai girma a ciki. Wani bawan Allah ne bayan sallan isha, bayan da ya yi waɗansu ibadu da zai saurari karatu da makamannin haka a cikin masallaci, dare ya yi sai ya taho ya shigo gida. Da ya sallama, matarsa ta amsa. Da ya taho sai ya realizing ba yara. A'a, ina yaran na? Sun yi bacci. Yaya aka yi sun yi bacci? Sun yi sallah kuwa? A'a, wallahi ba su yi sallah ba, amma dai babu abinci ne a gidan, ga yunwa, yunwa ya dame su. To da suka yi bacci sai na ga cewa ta ya zan in tada su? In na tada su kuma me zan ba su? Idan yunwa ta sake matsa musu, me zan ba su? Sai mai gida ya ce, a'a baiwar Allah, yi ƙoƙari ki tada yaran nan su yi sallah. Baki ji bane abinda Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a Qur'ani, haƙƙina, haƙƙin ki akan ƴaƴan nan, cewa su haƙƙin su akan mu. Allah tabaraka ta'ala ya ce mana, wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk wal aqibatu littaqwa. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ka umurci ‘ya'yanka, ka umurci iyalanka su yi sallah, shine kawai za ka yi. Amma ba mu tambaye ka kwandala ba, ba mu kuma wato shata gona ƙato ka zo kai ta noma mana ba. Allah ya ce bai tambaye mu komai ba, bal ma ya ce nahnu narzuquk, mu ne za mu azurta ka, inji Allah. Ya ce kuma makoma yana ga mai tsoron Allah da ya umarci iyalansa su yi sallah, kuma shi ma ya sallah. Shine sai ta ce gaskiya ne mai gida, babu shakka hujjar ka ta fita wa girma. Kaga ta bashi hujja ne, amma hujjar ta ba ƙarfi. Kaga hujjansa ya kawo aya, kuma a inda ya dace a kawo aya, kuma ayar da ta dace. Shine fa matan nan sai ta yi maza ta tada yaran. Yara suka yi alwala. Aka ce a riwayan kafin ma su yi sallah, sai kawai irin suna shirin za su yi sallah, sai mai gida ya ji an kwankwasa ƙofa, bangon, salamu alaikum, salamu alaikum. Mai gida ya ce, a kai babban ɗa, je ka duba. Sai ya je duba, sai ya ce, a ina mai gidan? Ce mai gidan ake nema. Shikenan sai mai gidan ya taho, shi yaron ya taho ya ce mai gida kai ake nema. Yaro ya zauna, sai mai gida ya fito. Yana fitowa sai gashi wani mai kuɗi ne. Ya ce mai gida, abin nan, bawan Allah, yi haƙuri, wannan wato abinci ne, wato mu mun ci ya ishe mu, kuma wannan gashi nan ba taɓa shi aka yi ba, abinci mai kyau wanda zai ishe shi da iyalansa, har ma a ajiye na ɗumame. Ya ce masa gashi, ya dunkulo wani abu kuma ya miƙa masa, ya ce don Allah ka yi haƙuri bawan Allah, Allah tabaraka ta'ala ya ba mu lada, ka samu addu'a. Sai ya taho da abinci, ya zo ya ajiye musu, ya ce to kafin a yi sallah dama annabi ya ce a ci abinci. Kaga sai aka ci abincin, Allah ya ciyar da shi din ko bai ciyar da shi ba? Aka ci abincin, aka yi sallan da tajwidi, aka yi sallan da kyau, kuma ga wani extra abu na kuma aka rage abincin da za a yi dumame, kuma ga wani kuɗi a aljihunsa. Da Allah, bayan Allah, ku duba ku gani, cikin dare, ba a je wai wayewan gari ba ko kuma ya mutu wai sai a lahira.
Tun daga wannan lokacin Allah ya fara nuna masa, ka yi mini da'a ko? To ni kuma zan nuna maka ni ubangijinka ne. Ai wato duk wanda ya gaskata Allah, ya yadda lalle Allah zai ya, wato ya isa, shikenan. Akwai wani yaro matashi a anguwa a wani guri. Wannan yaron ya fitinin jama'a, yana da rigima, yana da tashin hankali, irin takadiran yara ɗin nan. Kowa ka ji yana ta ɗebe masa albarka, kaza kaza kaza. Mahaifinsa baya raye, sai mahaifiyarsa, yana tare da mahaifiyarsa. Amma wani lokaci wani abun mamaki, sai ga yaron na ya faɗi ya rasu. Sai mahaifiyarsa ta fito waje tana nema ta shiga gidan nan, ta kira akan hanya, ta tsaida mutum, ɗana ya rasu, a zo a yi masa wanka, a yi masa sallah, a zo, ko kuma ni zan yi masa wanka, a yi masa sallah. Wallahi kowa ya ce, ɗanki wane ko wane ko? Eh, a ina, ki je ke ki masa wanka, ki masa sallah. Kowa na gudu, har liman. Kai can aka matsa aka ce, liman, ai wannan gawan zai mana wari. Liman ya je ya ɗan yi masa wanka, aka tsara shi, sai liman ya ce ba zai masa sallah ba. Cikin ikon Allah akwai wani bafulatani ya taho haka, bako ne. Sai yake ji ake ta, ya ce me yake faruwa? Aka ce ai gashi gashi. Ya ce a'a, haba, ai haƙƙin musulmi aka ba ruwanku da abin nan nashi, tunda ya rasu ba a shiga tsakanin bawa da ubangiji. Da haka mu je, liman yi haƙuri, mu je abin nan mu yi masa sallah, mu kai shi makabarta. Shine sai liman ya ce a'a, in dai dan saboda dai kada ya yi wari za mu kai shi makabarta, amma sallah ba za mu yi masa ba. Shine sai bafulatani ya yi kabbara, ya aje shi, ya fuskanci alƙibla, sai ya yi kabbara. A cikin addu'an da yake yi wa wannan yaro, sai bafulatani ya ce, ya Allah. To amma ana so a nuna muku bafulatani na mai tauhidi ne, ba ana nufin wai don shi bafulatani ba ne, ba wannan ba ne. Kawai dai bafulatani a yare da ake magana, wane ne shi? A ba Kanuri ba ne, ba Bahaushe ba ne, ba Bagi ba ne, a bafulatani ne. Kawai a yare ne ake so a gaya maka, amma ana so a nuna maka kaifin imanin wannan bawan Allah. Shikenan, a cikin addu'a sai yake cewa, ya Allah, kaga wannan yaro baƙonka ne, yanzu ya baƙonce ka, zai tafi wajen, ya tafi wajenka. Inda ni baƙo ya zo gidana, to a bisa umurninka ya Allah, addininka kace mu kyautata wa baƙo ko? Manzan Allah ya ce ma, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe girmama baƙonsa ko? To da zan yanka masa shanu ya Allah, zai masa hidima. To amma ya Allah, kai ka san baƙonka, kai ka fi ni alkhairi ya Allah, kai ka halicce shi, kuma kai ka san irin kyautata masa da za ka yi. Ni dai roƙo na Allah, kai allantakan naka ka kyautata masa. Na yi imani kuma za ka kyautata mar. Shikenan, aka zo liman ya yadda, aka ɗauki gawa aka je aka binne. Dare ya yi, liman ya yi bacci, sai ya mafarki wannan saurayi ya zo yana yi wa liman gwalo, oh, na shiga aljanna, ka ki kai min sallah, na shiga aljanna. Ha, liman ya tashi ya ce kai, ƙarya ne. Ya koma bacci, ya sake zuwa, kana tsammani ƙarya ne, na shiga aljanna, wo, yana masa ihu. A'a, la haula wala quwwata. Liman da ya tashi, hankalinsa ya tashi, kai sai ya je ya ce a nemo bafulatani. Aka nemo wannan bafulatani, ya ce, bafulatani, me yake faruwa ne? Ya aka yi ne? Wai da kai wa yaron nan sallah me kace ne? Sai ce gashi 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 abin da na faɗa. Sai liman ya fashe da kuka, ya ce wallahi kafi mu tauhidi, kafi mu tsoron Allah, kafi mu sanin Allah. Sanin ka ga Allah da kuma yadda ka yi wa Allah fada, ka bi dokokin da ya dace kai, wato wannan ladubba na addu'a, Allah ya yafe wannan bawan Allah. So kaga yadda ake so. To don haka bayin Allah, mu san yadda za mu yi mu tsayi da sallah, sauran ibadu duka mu tsayar, kuma mu kasance masu gaskata Allah, mu kasance masu imani. Allah ya mana jagora, Allah taimake mu da mu da ku duka, kuma Allah ba mu ikon, Allah ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya na wannan shekara. Wannan pandemic ɗin da ya sa gaba ɗaya ana yanke salary, ana abin nan, wato waɗansu wuraren ma ba a samu yin salarin ba. Wurare ma masu daraja, masu alkhairi, shine ma aka samu rabin salary. Allah tabaraka ta'ala kuma ya saka da alkhairi. To babu shakka bayin Allah, wannan pandemic ya kawo challenges da dama, kamar yadda wani bawan Allah, wato Dr. Kabiru Kabo Usman, yake cewa there are a lot of challenges. Allah tabaraka ta'ala ya yaye mana wannan. Allah tabaraka ta'ala ya mana jagora. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah masu turanci su yi haƙuri, insha Allah ko zuwa azahar idan suna kusa sai mu summarizing abin da Wato muka gabatar cikin harshen Hausa insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi.